Sashen Hausa na BBC ke magana a mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa jagoran addinin Iran Ayatollah Khamenei ya yi gargaɗin cewa Iran za ta maida mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan ƙasar.
در مقابل صلح تحمیلی این معانی رو
Iran ba za ta miƙa wuya ga duk wata ƙasar da ke son ta wulaƙanta ta ba.
To wannan rikici dai ya sa gwamnatin Ghana ta fara shirye-shiryen gaggawa domin kwashe 'yan ƙasarta da suka makale a ƙasar Isra'ila. A jamhuriyar Nijar, kwamitin kare 'yan jaridu ya sake yin kira ga mahukuntan ƙasar da su saki 'yan jaridan nan biyu ba tare da wani sharaɗi ba.
Kowa san cewa da Adama yana kuskure. To sai mu a wannan zaman da muka yi da minista mun cewa waɗannan yara kuskure suka yi. Ya kamata a yahe musu kuma ba za su ƙara ba saboda muna ga cewa ba su ƙware ba a bisa kan aikin kwa.
To za mu kuma je jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya, wato arewa maso tsakiyar Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara yau Laraba bayan kashe-kashen baya-bayan nan. Amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labarin duniya.
Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗin cewa Iran za ta mayar da mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan ƙasar. Cikin wani jawabi da gabatarwa al'ummar ƙasar aka kuma yada gidan talabijin, Ayatollah ya ce Iran ba za ta lamunci hari daga Amurka ba. Sannan irin furucin da ke fitowa daga shugaba Trump wanda ya nemi Iran ta miƙa wuya, Ali Khamenei ya ce Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba, kuma idan Amurka ta yi amfani da ƙarfin soji za ta fuskanci lahanin da ba za a iya gyarawa ba.
محکم نیست. ملت ایران در مقابل تحمیل.
Ya ci gaba da cewa mutane masu hikima waɗanda suka san Iran da mutanenta da tarihinta sun san cewa ba a yi musu barazana domin Iraniyawa ba mutane ne da ke miƙa wuya ba. Gwamnatin Trump ta ce za ta shiga yanayi na ta ko in ce gwamnatin Trump ta shiga yanayi na ta baba kan ko ta shiga tsakani a yaƙin ko kuma ta marawa Isra'ila baya. Isra'ila ta ci gaba da lugudan bama-bamai kan Iran yau kwana 6 jere, inda ake ba da rahotannin karar manyan fashe-fashe a ciki da kewayen birnin Tehran. Sojojin Isra'ila sun ce sun lalata na'urar harba makami mai linzami da rumbun adana makamai da kuma duk cibiyoyin da na'urorin da ke da alaƙa da shirin nukiliyar ƙasar. Hukumar da ke sa ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa hare-haren sun fada a wurare biyu da ake sarrafa na'urar nukiliyar ƙasar.
That without resupplies from the US or
Sai dai wakilin BBC na cewa idan Isra'ila bata samu taimako ba nan gaba kaɗan daga Amurka, to za ta shiga yanayi na barazana. Mutane na ci gaba da tserewa daga Tehran, sannan ana fama da ƙarancin mai da abinci. Ma'aikatar lafiyar Hamas a Gaza ta ce asibitocinsu sun karɓi gawakin mutane 144 da aka kashe cikin sa'o'i 24 yayin da Isra'ila ke ci gaba da buɗe musu wuta. Sannan akwai sama da 560 da aka jikkata. Kafin wannan lokaci jami'an lafiya da rundunar tsaron farin kaya sun ce sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa ɗaya a tsakiyar Gaza a da ke jiran abincin tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya.
This is a very high number just show.
Wakilin BBC ya ce wannan alkalma na da yawan gaske kuma suna sake tabbatar da yadda ake amfani da abinci wajen kashe Falasɗinawa. Sojojin Isra'ila dai yana cewa suna aikin su ne domin tarwatsa Hamas. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Faransa ta tabbatar da shirinta na bijiro da sabbin dokokin da za su baiwa jami'an tsaro damar amfani da ƙarfi wajen murƙushe dubban baƙin haure da ke amfani da ƙananan jirage wajen kutsawa ƙasar daga Birtaniya a kowace shekara. BBC ta fahimci cewa daga cikin sabbin dokokin akwai kama masu safarar mutane tun suna tazarar kilomita 300 kafin shiga tekun Faransa. 'Yan sanda ba su damar shiga jirgi su je tsakiyar ruwa ba, amma za a amfani da sauran jami'ai da sojoji wajen kaman. Adadin bakin hauren da ke shiga Faransa daga Birtaniya na rabanyawa a koda yaushe duk da matakan da ake ɗauka na murƙushe su. Mahaifin mutumin nan da 'yan sanda suka harbe a kai a Kenya lokacin zanga-zangar adawa da cin zalin 'yan sanda ya shaida kafofin yada labaran ƙasar cewa ɗansa na raye amma cikin yanayi mai tsanani.
Hotunan bidiyo da aka wallafa a intanet jiya Talata a Nairobi sun nuna yadda wasu 'yan sanda biyu suka riƙa hantararsa suna tunkuɗe shi kafin daga bisani suka harbe shi a ka. An dai tsare wani ɗan sanda bayan faruwar lamarin. Tun da fari dai zanga-zanga ta ɓarke ne bayan mutuwar wani malamin makaranta da ake tsare da shi a ofishin 'yan sanda. Bincike ya nuna cewa cin zarafinsa aka yi. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madala a gaida Umaima Sani Abdulmumin wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.